Yammaci.
Barka ka dai. Wani kabila kake?
Kuma ya Gaisuwa irin tamu ta Hausawa in ce a hukum.
Yawwa, sannu da shigowa, sannu da shigowa.
Alhamdulillahi, ni Bahaushe ne gaba da baya, kuma alhamdulillahi ni haifaffen Kano ne.
Masha Allah.
Kuma mai asali daga Jigawa, wanda kuma alhamdulillahi babu shakka na san aika-aika Fulani dogon lokaci, kuma na san babu abin da ya haɗa Bafulatani da Bahaushe. Da za ka bi shafuka na, za ka gani duka karatukan da nake sakawa. Alhamdulillahi ni malamin addini ne, kuma a yanzu akalla daga 1980 zuwa yau ina koyar da al'amuran da suka shafi addini, daga Ƙur'ani, tajwidi, tafsiri, nahawu, fiqhu, sira da sauran duk funun na Arabiya. To gaskiya wannan dagar ba mu faɗo ta ba sai a wannan lokacin, amma mun san sharrin Fulani, domin daga 1970 mun ga sharrin da 'yan gunda suke yi, Fulani masu kashe mutane, domin na je gyaran Alkur'ani yankunan ƙasar Haɗeja daga gabashin nan wajejen su Baturiya, su Barmaguwa, su ina ne. To na ga yadda suke kashe mutanenmu tun ina wannan lokacin, na san haka. Sannan na san bakar muguntar Bafulatani wanda uwarsa ma ko ubansa ma bai bari ba, zai shingice su da kaya a daji ya tafi ya bar su. Saboda me? Saboda watakila tsufa ya kama su. To na san Bafulatani mugu ne, azzalimi ne. Sannan idan ka ce min wai Bahaushe ya kira ma kansa wai Hausa Fulani, ai Bahaushe ya mai da kansa baya, domin kowa ya san cewar babu wata dangantaka tsakanin wanda ya zo daga a Futa Toro ko Futa Jalo ko ma wace tsiya ne da wanda ya fito daga yankunan gabashin Afirka. Ba za ka taɓa haɗa su ba, hanyar su ɗaya ba. Don haka ba mu da wata hanya da Fulani, ba mu da wani ruwa da Fulani. Kuma magana ta gaskiya, yanzu ganin cewar shugabanninsu da malamansu, dan a yau na ga bidiyon Nasir Ado Bayero yana cewa a gaban Shehun Borno cewar tunda kuka samar da wato unguwa ta Hausawa, to mu ma Fulani ya kamata ku samar mana da unguwa. Sannan na ga kalmar wani mahaukacin yaro wai shi Bashir Sokoto yana cewa babu abin da ake kira abinan Bahaushe face ɗan giya ko wane ne, baƙaƙen kalmomi. Sannan na ga maganganun Zakzaki, shi ma na haukansa ya saka hula Fulani yana faɗa wa duniya cewar ai wannan Hausa akwai dai ƙasar Hausa amma babu ƙabila Hausa. To waɗannan tsinannun malaman nasu gaskiya sun ƙara harzuka ni ƙwarai da gaske. Na ƙara jin cewar a'a, fasfot ɗin mahaifina wanda aka rubuta tun farkon ɗiban alhazai, tun zuwan hajji na farko akan jirgi, abin da aka rubuta a wajen tribe shine an rubuta masa Bahaushe. To ya zaka ce min babu Bahaushe? Tribe a gurin Bature ai dai shine kalmar yare ko to ko kabila ko to kabilar mu Hausa ce, kuma mu Hausawa ne, kuma ba wanda ya ce mana mu wato akwai wani yare da muke intisabin kanmu da shi in ba Hausa ba. Alhamdulillah ina jin Larabci fiye da kowane yare a duniya, amma na tabbatar da cewar ni Bahaushe ne kuma usul, kuma ba zan taɓa fita daga wannan ƙabilar ba har na mutu. Ni Bahaushe ne. Kuma yanzu na ƙara tsanar hatta fuskokin waɗannan mutane, wallahi ba na son kallo. Wallahi fuskokinsu ma sun fice min a rai. Wallahi hotunan su ma sun fice min a rai. Saboda me? Saboda na tabbatar bakar gaba da ƙiyayya da take tsakaninmu da su. Na ajiye abubuwa da yawa. Na farko dai tukunna, ka ajiye jihadi da suke tunanin sun yi na zalunci, ka ajiye shi gefe guda, wanda na taɓa sukan abin wajejen 90, mutane suka taso a wajen karatu ana ta hayaniya. Na ce musu to aini na tabbatar da cewar babu yanda za ka yi ka ce min wannan abin sunansa jihadi. A'a, sunansa an kori kabila Hausawa, an sa waɗansu sababbin ƙabilu, an kawo Fulani, an naɗa mana sarakuna. Ba mu da dagaci sai Bafulatani, ba mu da sarki sai Bafulatani, ba mu da hakimi sai Bafulatani. Na tabbatar da cewar an cire mu Hausawa ne, an naɗa waɗansu ƙabilu a matsayin su mulke mu, amma ba wai tunanin cewar jihadi na Allah da Annabi a matsayin kayaki mutanen da ba su. A'a, idan har babu karatu, A ina yi karatu Shehu Usman Dan Fodiyo? A'a, jami'ar Dan Doto da suka yanka mana ɗaruruwan malamai, wannan kuma jami'ar ita za a manta da labarinta ne? A'a, ba mu da malamai. A'a, musulunci da ya zo mana nan sama da shekara 1000, shi za ka gaya mana cewar wani wanda ya jihadin kwanan nan na shekara 200? Ai bayan shekara 200 ma na ga arhatta. Shi za ka gaya mutane ka zo ka yi jihadi? Saboda haka waɗannan abubuwa gaskiya ni haƙiƙa babu shakka na shiga cikin wannan gwagwarmayar, kuma duka karatukan mu za mu buɗe maganganu a kansu, da kuma babu kunya ko ragawa ko ɗaga ƙafa ga duk wani mutumin da ya ƙoƙarin cewar sai ya shafe ƙabilan mu. Wallahi mu ma za mu iya yin mu sai mun shafe shi. Me Bafulatani? Waye shi? A ina yake? Ina ne ƙasarsu? Me asalinsa? Mara tushe? Ai ko ka ce min daga Futa Toro ko Futa Jalo ko ma wace tsiya ne, daga ina suke? Wajejen Mali, wajejen can ɗin ma baki ne, cirani ya kai su, bayan asalin gurin ba ne. Su gaya mana ina da tushen su, ba su da tushe. Amma alhamdulillah nan arewacin Najeriya mu farka, mu tashi tsaye kamar yadda kudancin Nijar suka farka har suka samar da yaren Hausa ya zama yaren ƙasa. Da kyau, muna buƙata lalle a tabbatar da cewar muna nan mu ɗaga murya, mu Hausawa ne har abada, kuma ba za mu fita daga wannan yare ba, domin shi ya haife mu, shi ya haifi iyayenmu. To babu wani wanda ya isa ya ɗauke mu daga wannan ƙabila. Kuma idan ta kai a yi duk matakin da za a ɗauka, wallahi tallahi a haka muke har ƙarshen jinin mu ya ɗige, cewar lalle za mu kare ƙabilanmu. Tunanin cewar wani ya ce mana babu wannan ƙabilar, ƙarya yake, kowaye shi. Tabbas akwai ta, kuma alhamdulillah mun gode wa Allah ci gabanta. Dan ka ɗauka cewar a'a, kana tunanin isti'imari na waɗansu abubuwa da aka yi da juye-juye da na bature da na koma waye da aka yi, har yanzu Hausa tana nan tare da al'adarta, har yanzu Hausa tana nan tare da harshenta. Har yanzu ko da wajen karatuka ka kalli waɗannan malaman na Fulani wanda suke Najeriya, dukkansu zaka ga ba su da wata wadatacciyar Hausan da za su ce maka karatu suke yi da Hausa, amma mun san Hausa ce ta ɗaga su. Babu wani wanda ya fice har aka san shi a ƙasa daga wanda suke cikin ɗariƙu da wanda ba sa cikin ɗariƙu, kamar 'yan izalolin gaba ɗaya, dukkan su gaba ɗaya yaren Hausan ne dai, ba da Fulatanci suke wa'azi har aka ji su ba aka karɓe su. Da dai Hausar tamu ce, ita ce dai har ta ɗaga sun aka san wai su suwaye, har ma sun yi karatu. So da alhamdulillahi abin da muke fata Allah ya farkar da dukkan 'yan uwanmu Hausawa su tashi a duk inda suke a duniya. Sannan kuma Allah ya farkar da yaranmu su fahimci cewar Bafulatani fa ba su da abokin gaban da ya fi shi. Bafulatani fa ba su da muƙiyin da yake son ya murtsike su, ya fitar da su daga doron ƙasa kamar Bafulatani. Saboda bakar kiyayyarsa da bakar gabarsa da bakar muguntarsa da ya kunsa a rai kuma yake bukatan ganin bayan mu, to Allah ya fi su. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Da ƙarfin Allah za mu galaba a kansu. Kuma wallahi kamar yadda ƙasashen maƙotanmu suka miƙe tsaye suke tunanin cewar waɗannan mutanen idan an bar su ba share guri zauna ba ne, a'a, sun ma fi Yahudu bakan mugunta, tunda su kawar da mu suke so su yi gabaki ɗaya. To ya kamata mu miƙe tsaye, mu ma mu tashi tsaye mu kwaci kanmu. Kuma ita yar uwata Halin Jitami, gaskiya ina bibiyar dukkan maganganunta ko da wani lokaci. Wallahi nakan yi posting na abubuwan da na gani nata akai akai, akalla dai kusan shekara 3 kenan ina bibiyar maganganunta ɗaya bayan ɗaya. Kuma abubuwan da take faɗa, alhamdulillah, akwai abubuwan da watakila mu mun san su ma fiye da wanda ta sani a game da zalunci da baƙin zalunci da suka yi. Dan ina bibiyar abubuwan ta ƙwarai da gaske, amma al'ada abubuwan da suke da ta faɗa, wallahi akwai abubuwan da ko dai ta rage, bata ma faɗi bakar muguntar da suka yi mana a mulkin da suka yi a nan ba, ko kuma a'a bata fahimci wannan ɗin da kyau ba. Amma hakika alhamdulillah ba wai mun zauna da iyaye da aka yi mana, to babu shakka kare ma ba zai ci ba. Domin akwai maganganunta da na ji na maganar zaluncin an ka sarki ya kwana a ɗakin amarya, ko a'a babban bakan muguntan ma bayan ɗakin amaryan ma a kawo dawakai a buɗe rumbunan ku, a ɗebi a dawar da kuka noma za ku ci, a zuba dawakai.
Wannan shine bakin abubuwan da suka yi mana, kuma da ido na wallahi na gani an kinkimi mace mai yin kosai akan haraji a lokacin da komai na haraji yake a hannunsu bayan 70. Saboda haka na ga irin wannan bakar muguntar sosai da suka yi mana da taglizi iri iri iri, kuma munafukai daga cikinsu suka taho Fulanin suka saje da mu, suka shiga cikin mu irin su Aminu Kano, suka sake jawo nasu kamar Rimi suka naɗa gwamna. Ya zama mu a Kano yanzu babban abun kunya, babu Bahaushe da ya taɓa zama gwamna. Babu Bahaushe. A'a, babu Bahaushe. Saboda idan ka ce zaɓa aka yi, to shikenan Rimi ɗan Fulani ne, har yanzu Kwankwaso ɗan Fulani ne, har yanzu Ganduje ɗan Fulani ne, har yanzu Abba ɗan Fulani ne. A ina Bahaushe ne? Ka aje maganar Shekarau, dama wani yare ne daban. Har yanzu Kabir Gaya ɗan Fulani ne. Har yanzu mu ba za mu yunkura a ce Bahaushe ya iya mulkar kansa ba, hatta a jihar Kano ko Jigawa. Duka waɗannan su badarin Fulanin banza ne kawai. Su ne fa a Jigawa, su ne a Kana, su ne Katsina, su ne ina ne. To dole sai mun tashi. Kuma in ne muku addu'a da fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya ba da nasara gamsasshiya, kuma Allah ya kawo mana ran da za mu yi farin cikin yakice waɗannan mutanen, da ran da Allah zai ba mu galaba, mu tabbatar da cewa mun yunkura sunan mu Hausawa, kuma a ba mu yankin mu na Hausa, cewar ba mu buƙatar zaman kowa a wajen nan illa mu, mu zauna a karan kanmu, mu riƙe kanmu da kanmu. Amma wani bai isa ya mulke mai mana adalci ba, dan ba zai mana ba. Saboda haka abin da muke buƙata da mu da ku, mu ci gaba da yin addu'a ta fatan nasara. Kuma na ji daɗi ƙwarai da yau na samu wannan shafi har na iya shigowa na yi musharaka tare da ku. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya kare ku dare ko rana. Allah ya tsare mu, mu da ku gaba ɗaya. Duk wani wanda ya zama target kamar ita 'yar uwata Albijitami, kamar yadda ba ita kaɗai ba, duk wanda ake ganin ya yi fice ana tunanin cewar ana farautar rayuwarsa, Allah ya kare shi. Wiqayatin lahi aganat an mudha'afatin min ad-duri wa an alim min al-udami, kamar yadda Busiri ya faɗa, kariyar Allah ta fi kariyar kowane ƙato. Saboda haka Allah ya kare ku gaba ɗaya, Allah kuma ya tsare mana ku, ya kuma tsare imanin ku da shaja'ar ku, ya kuma ƙarfafa ku, ya ba ku dama ku yi duk abubuwan da ya kamata. Ina buƙatar lalle lalle wannan tafiya ta ku, wallahi na shiga cikinta ba wai 100% ba, a'a, 1000 bisa 1000, tabbas ina tare da ku. Kuma ina fatan cewa Allah ya ba mu galaba da rinjaye, Allah kuma ya kawo ranar da mu 'ya'yanmu Hausawa da mu kanmu Hausawa za mu san cewa su waye mu, wai me muke yi a nan ne, har yanzu ba mu farka ba. Allah ya kawo ranar da za mu farka, mu tabbatar da cewar mun san kanmu, mun haɗa kanmu, kuma ba wai mukamin siyasa ba, a'a, mukamin komai ma, hatta sarautun komai, mu riƙe kanmu da kanmu. Amma ba mu buƙatar wani banza shi zai riƙe mu, wanda bai san kimar mu ko mutuncin mu ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Na ji daɗin yanda kuka ɗauke ni, kuma insha Allahu zan riƙa shigowa akai akai duk abin da ya kamata. Idan ma ya shafi wata manufa, kamar da na ga kun ɗauko Balarabe an samu, ai mu muke da hujjoji, mu da muka yi karatu, alhamdulillah muna da hujjoji na kare yaran mu ta ko'ina. Duk ran da Allah ya sa zaman ya kama cewar abin da za a yi shine mu fito da karatuka waɗanda suke nuna mu suwaye, kuma ya kamata mu riƙe kanmu, to wallahi za mu fito da shi, za kuma mu gaya wa duniya, kuma duniyar za ta ji cewar ga abin da muka yi. Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.
Malaman da Fulani suke zuwa suke cin zarafin kabilar Hausa. To wannan abu ne wanda ya shafi kabila. Don haka fitowar ku gaskiya ba karamar nasara ba ce ba a
A ni fa na fito ba tsayawa wallahi. Kuma ɗalibai na da duk waɗanda na shayar kullum na gaya musu wannan abin. Sama da shekara 30 wallahi ina faɗan wannan abin cewa baƙin zaluncin da aka mana da ɗiban ƴan uwanmu a kai su gidajen sarakuna a matsayin bayi, wanda kwasarsu aka yi, wasu suna aikin gona a cikin gonakai, aka bi su aka ɗebe su aka tafi da su, aka ce an mallake su. Wannan zaluncin na daɗe ina faɗarsa wallahi sama da shekara 30 a majalisai na ilimi. Saboda haka alhamdulillah za mu ci gaba kuma za mu shiga gwagwarmaya mu taya ku wallahi iyaranmu. Saboda haka babu wani maganar wai tsayawa, a muna da raddodi. In dai maganar a ilmance ne, to alhamdulillah babu wanda mustawa karatun ya fice abin da muka yi, babu shi. Saboda me? Alhamdulillahi kowane fanni mun shiga mun iya. Alhamdulillahi ba wanda zai zo mana ta kowane ɓangare yake tunanin ya iya shi. In dai wani abu da ake kiransa ilimi ne na Arabiya, Kowane fanni alhamdulillah mun shiga, mun yi kuma mun iya, kuma ba wanda ya isa zo ya gaya mana cewa ba mu san wannan ɓangaren ba. Don haka wallahi ni kan na shigo kuma alhamdulillah lalle ina tare da ku wallahi dubu bisa dubu, babu fasawa, saboda ba zai yiwu mu kwanta yadda aka bautar da mu kuma a bautar da 'ya'yanmu ba, ba zai yiwu ba. Idan mu ya wuce, to 'ya'yanmu bai kamata su ci a cikin wannan wahalar ba. Kaskanci da irin na waɗannan tsinannun Fulanin, a ba za mu ci gaba haka ba, gaskiya ba zai yiwu ba wallahi. Saboda haka wannan mun shigo gaskiya ba tsayawa. Kuma insha Allahu kamar yadda yake akwai, zan turo muku namba ta idan akwai dama a bani dama in sako namba ta a sa ko da wani lokaci ake abu, in tuntuɓa ta zo a ɓangaren ilimi, tambaya za a yi, to a bugo min a tambaye ni. Ba ni da wani time da za a ce ba a shirye nake in kare kaina, in kare kabilata, in kare yan uwana da 'ya'yana ba. Yanzu akalla ina da ɗa sama da 10. To babu yadda za ka yi kuma ka ce a'a, mu da girma ya kama mu sai mu bari 'ya'yanmu su tafi a wannan bautar. Ƙarya ne, babu ita wallahi. Saboda haka mun farka kuma mun tashi. Da haka in akwai dama da za a iya karɓar lamba ta, da Allah sai ya faɗa mun ta inda ya kamata in rubuta lambar dan a ganta, ko kuma in karanto yanzu a ɗauka in akwai biro. Alhamdulillah, in karanto lamba ta da na fi amfani da ita. Na?
Babu, babu da Ta baya.
Turo ta baya. Ka turo mun.